Idan za ku yi alaƙa da shi ta aure, sai kun diba quality guda biyu. Ya ce, "Idza atakum man taradawna dinahu wa khulquhu." Idan mutum ya zo yana da addinu, yana da alkhulqu, sai ce fa zawwijuhu, ku ba shi aure. Wa illa, in ko kuka ƙi, kuka koma duba gidan da yake da shi, motar da yake da shi, ma'aikatar da yake aiki, shagunan da yake da su, Annabi ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za ku ga ɓanna da fitina mai yawa sai ta faru a doron ƙasa. Ga ta tana faruwa yanzu, fitina da ɓanna. To wayannan ma'aunan guda biyu da Annabi ya faɗa, menene amfanin alkhulqu, me amfanin addini? Kowanne yana da amfani. Addinu shi kaɗai babu khulqu matsala ne, alkhulqu shi kaɗai babu addinu matsala ne. Sai Annabi ya ce to a duba waɗannan guda biyu, idan ba haka ba akwai matsala. Na farko, amfanin addinu shi lahira ne. Yanzu dan Allah cikin ku nan, wace ce za ta so ta haifi ya, ta yi mata tarbiyya, ta girma, ta aurar da ita, amma ta ɗauka ta ba wani? A je alƙiyama gobe, a zo an yi hisabi, ita ta ga za ta tafi aljanna, ta ga ga yadda ta aurar a duniya, ita kuma za a wuta da ita. Dan Allah cikin kuwa zai so haka? To in fa kika yi rashin sa'a, mijin da kika ba yarki babu addini, wallahi akwai wannan sai ya faru a lahira. Shi yasa kuka da Allah ya tashi sai ce, "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum," ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Mata wani lokaci za ku ga cewa ko da sun yi karatu, to suna buƙatar shugaban da zai tsaya wajen jagorantar su, ya ce su yi kaza ko su bar kaza. Wata gashi tana da karatu, amma in ba ka sa ido kai ta yi sallah ba, ba za ta yi ba wallahi. Da wuya ta yi. Shi yasa aka ce ko fita mace za ta yi,